Bismillah.
Salamu alaikum, sunana Ardo Muhammad. Zan yi wannan magana akan abin da yake faruwa a Najeriya yanzu. Abubuwa wanda yake faru da mu Fulani. Ni yanzu nan abin ya riga ya shiga man duhu. Abin da yake faru da mu Fulani, ni ma na rasa ina ne ma za a kai ƙara ma. Amma wannan magana zan yi shi yau. Kuma ina so wannan magana za a tura shi ya je ya samu ciyaman na Okpokwu Local Government game abin da ya faru yau da safe a kan yara wanda aka yi attack nasu su guda fudu. Ɗaya ya samu ya tsere. Wanda ya tsere shine ya kira mu a waya kafin muka fara bincike. Kafin su vigilante wanda suke so su ɓoye yaran nan su kashe su, suka ji dai kowa ya ji bayani. Suka ɗauka yaran suka kai guda uku, suka kai su a hannun DPO na Bokolo. Kuma abin mamaki, sun ce sun jefar da su a gaban ɗan sanda, kuma ko mutum ɗaya ba tsare ba, kuma har ɗaya ya rasa rai. To, amma muna addu'a Allah sa sauran yara Allah ya tada su. Amma ni zan gaya ma shi, ina so magana ya kai kunnen ciyaman, kuma ya kira sarakuna wanda suke ƙauye. Wallahi abubuwa ya ishe mu, abubuwa ya ishe mu. Bani da lokaci yanda a yanzu nan wanda mutum yana barazana da ni don in ji tsoron shi a duniya nan. Amma ina addu'a har Allah ran da za Allah karɓi raina, kada a ce ni ne na haddasa wani fitina wanda ba gairan ba dalili. Amma a gaskiya wannan abu, sarkin nan ya yi ƙoƙari ya kira mutanen nan su kawo yaran wanda suka yi mamu wannan ta'addanci. Wallahi ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. Ni ne na faɗi wannan magana. Ba zan yadda ba da wannan ta'addanci wanda ake yi mamu. Ka duba kwanakin baya a Kogin nan, aka je aka kashe mutanenmu ba gairan ba dalili a gida. An kashe yara, an kashe mata, an kashe mazaje ba gairan ba dalili. Kuma har yanzu ba wani mataki wanda gwamnati ya ɗauka. Kuma a ce mu Fulani in mun tashi za mu yi ma, in mun ga abin da ya fi karfinmu, in mun yi report ba a ɗauka ba, in Fulani kaɗan sun ce su ba su yadda ba, in sun je sun taɓa waɗansu mutane kaɗan, a ce wai dukkan mu Fulani wai ta'adda ne. Mutanen wanda suke tare mu suna kashe mu su ba ta'adda ba ne. Yanzu akwai Fulani wanda zai iya ya kashe, ya duki mutum, ya ɗauki mutane ya kai su police station, ya je aje su kawai ya tafi abinsu. Har ɗaya ran ya rasu, har ɗaya don azaba, duka da takawa ya kawo mutuwan shi, kuma a bar shi a wajen a gaban ɗan sanda. Kuma a ce Najeriya ana so mu zauna lafiya? Kuma a ce Najeriya wai kar wani ya ɗauka doka a hannun shi. In ba a so wani ya ɗauka doka a hannun shi, to hukuma su tashi su yi aiki. Wallahi in ba su yin aiki, ba abin da zai hana mu mu ɗauka doka a hannunmu. Ba abin da zai hana mu, sai dai a yi abin da za a yi mamu. In za a zo a kashe mu ko a zo a kama mu, sai dai a kama mu. Wallahi in hukuma ba sa ɗauka su kama mutane wanda suka yi mamu, mu ma ba za mu yadda ba. Rai rai ne, kowane rai, kowa yana so ɗan uwan shi, kuma kowa yana so yaron shi. Kuma rai guda ɗaya ne, ran da aka cire maka rai, an cire maka rai kenan. Sai dai in akwai wani wanda zai gaje ka, in baka da wanda zai gaje ka kuma ka tafi, ka tafi kenan. Saboda haka na yi wannan magana ya shiga kunnen chairman na local government, ya kira DPO, kuma zan ɗauka mataki na hukuma, zan kai ƙara, kuma zan yi Daidai abin da hukuma yana so a yi, amma in mutanen nan ba su tashi ba, in mutanen nan Allah ya sa su ne ajalinsu kuma ba a kama kowa ba, to mu ba wawaye na bane, mu ma muna son ran. Abinda zan faɗa kenan, magana wanda zan faɗa, Allah sa magana na ya shiga kunnen ciyaman. Salamu alaikum.